Zaratan ya zamanto cewa ya sauka a burjin Mizanu a cikin taurarin haifuwa mutum, gaskiya wannan babban rabo ne, alaƙa ce mai kyau sosai. Domin na farko, wannan shine yake nuna wannan yaron kyakkyawa ne. Duk wanda ka ga Mizanu, wato Zaratan ya sauka a gidansa a lokacin da aka haife mutum a cikin taurarin haifuwarsa, za ka gan su kyakkyawa ne su, suna Allah yana yi masu kyau sosai. Saboda a wasu lokuta, amma idan ya zamanto cewa babu wani taurari inda ya yi masa kallo mara kyau, inda aka ce Zaratan ne ko babu wani taurari inda yake da alaƙa da shi, za a gan yaron kyakkyawa ne, za a gan shi kyakkyawan mutum. Ina fatan gane. Amma idan ya zamanto cewa wani taurari yana da wani ya yi masa mummunan kallo, wato kallo marasa kyau, wannan inda ya zamanto baki ne, sai ya yi amfani da mai ko wani abin da zai sa ya zama fari. Ka fahimta ko? Ina fata an gane. Wannan shine bayanin. Na'am, idan Zaratan, idan ya zamanto cewa ya sauka a gidansa a cikin taurarin haifuwar mutum, inda ya zamanto namiji ne, zaka ga mata suna son sa sosai. Wani lokaci ma mata su ne za su dinga toasting ɗinsa, wai suna son ta, suna so ya aure su. Ina fata an gane. Musamman idan ya zamanto cewa yana da alaƙa mai kyau da alkamar, irin wannan abin yana yawan kasancewa. Amma idan ya zamanto cewa mace ce, zaka ga maza suna bala'in son ta. Domin sauka wannan taurari a wannan gidan yana janyo hankali mutane a gare su sosai. Sai yasa yake kawo masu wannan soyayya. Ina fata an gane. Na'am. Kuma ga waɗanda suke da Zaratan a wannan gidan burjin, aure yana da muhimmanci a gare su sosai. Ina fata an gane. Ga waɗanda suke da Zaratan a burjin Mizanu a cikin taurarin haifuwarsu, aure yana da muhimmanci a gare su sosai, saboda babu jin daɗin rayuwa sai mutum ya zamanto yana tare da abokiyar zama, abokiyar rayuwa. A lokacin shine suke samun jin daɗi sosai. Na'am, domin kar ku manta, Zaratan mace ce, ba ta iya zama in ba tare da wani ba. Shi yasa wannan gidan ma haka yake, gidan Mizanu. Duk wanda ya zamanto yana da taurari mai yawa a cikin gidan wannan burjin, baya iya yin komai da kansa sai an tallafa masa, ko abokai ko abokiyar zama, wato matarsa ko mijinta. Ina fata an fahimta. Na'am. Kuma Allah ya ba su kaifin basira da tunani a wajen yankewa hukunci. Allah ya ba su basira sosai. Idan mutum inda ya zamanto Zaratan ya sauka a wannan gidan, zaka ga mutum saboda yawan natsuwarsa yana iya yanke hukunci. Allah ya ba su baiwa na yanke hukunci, domin wannan shine gidan alƙali. Na'am, inda ana magana alƙalanci, wannan shine gidan burjin Mizanu, shine gidan alƙalanci. Allah yana ba su baiwa na yanke hukunci, kuma su da kansu suna so su yanke hukunci. Ina fata an fahimta. Na'am. Yana da kyau ga waɗanda wato a cikin taurarin haifuwarsu Zaratan ya sauka a burjin Mizanu, yana da kyau a gare su su ringa kyautatawa matarsu sosai ta hanyar yawan yi masu kyauta. Idan kana da Zaratan a wannan gidan burjin, aka ce ka je ka yi sadaka, babu wanda za ka je ka yi sadaka, ka je ka yi wa sadaka illa matarka. Ku je ku sani wannan. Idan aka ce wai ya gaskiya ya kamata ka je ka yi sadaka dan ko hanya ya buɗe ko arziki ya samu, babu wanda za ka yi wa sadaka a waje, ka yi ƙoƙari ka je ka sai wasu abubuwa inda za ka kai wa matarka dan ta ji daɗi. Domin idan kana yawan yi wa matarka kyauta, kana kyautata masa, kana kyautata mata, wannan shine yake ƙara buɗe maka hanya na samu. Ina fatan gane. Muddin Zaratan ya sauka a nan, wannan yana kawo haka a cikin taurarin mutum in dai yana da irin wannan taurarin. Ina fata an fahimta. Na'am.
Kuma yana da kyau ga mace wacce take da wato Zaharatan a burjin Mizanu ta dinga kyautata wa mijinta. Ina fata an gane. Yana da kyau ta dinga kyautata wa mijinta. Domin wannan kyautatawan shine zai sa ita ma tana samun ci gaba a rayuwarta. Kuma ga mata waɗanda suke da Zaharatan a wannan gidan burji na Mizanu, suna son yin alfahari da mijinsu duk inda suke. Siyasa yawancin matan da suke da taurari a wannan gidan burjin, idan suka fita ko sun je kasuwa, idan sun ga wani kaya mai kyau, za ce za su dinga kai, wannan gaskiya zai yi wa mijina kyau, bari in sai masa, bari in sai masa. Ina fatan gane, irin waɗannan suna da irin wannan. Duk wanda kuka ga yana irin wannan halayyar, tabbas yana da Zaharatan a wannan gidan burjin, ko a gidan burjin da Zaharatan yake, burjin ya zauna a wannan gidan burjin a lokacin da mutum ya zo duniya, shine yake haifar da irin wannan abun. Ina fatan gane. Na kuma ga waɗanda suke da Zaharatan a cikin taurarin haifuwarsu a burjin Mizano, suna haifar ƙawawan yara. Misali, idan ka auri wato wacce take da wato Zaharatan a burjin Mizano, yawa daga cikin yayan da za ta haifa, za ka gan dukkansu suna da kyau sosai, kyakkyawa ne, kawawa ne za ta haifa. Wannan shi ne bayanin wato idan Zaharatan idan ya sauka a burjin Mizano.